A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sirri da falala da buɗi da lafiya da yake cikin miyar kuka. Tauba. Yau za a ce kuma akarami miyar kuka? Eh, miyar kuka. Wato da kun san abin da ke cikin kuka. Da wannan dage-dage da wannan taushe da wannan agushi da kuke sharɓa, wala da kun rage kun dawo miyar kuka. Miyar kuka za ka sa tumatur da manja da magi da daddawa, amma duk wasu kayayyakin kyale-kyale da kuke yi ɗin nan duk ku basu. Da tarugu a jibga tarugu da kaza da kaza, a je a siyo su kori wace tsiya duka a kwaɓa, a sata tarugu, bai sa tumatir da albasa da tattasai. Ba ina ma ce za ki watsa wake, wayo Allah, wake, i billahi lazi wake. Musamman talakawa irin mu ba kuɗin kashin miya, babu nama, sai mu siyo waken mu, mu wanke shi mu zuba a miyar kuka. Ba ba yaro mai kiuya. Miyar kuka ita kanta kuka tana da sinadarai masu ɗumbin yawa a jikinta. Duk wannan kukan da muke na basir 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 basir, wallahi azim kun ji na rantsi, kai wata guda kana shan miyar kuka kuma ka kiyaye abubuwan da aka faɗa na ci na basir, ba sai ka sha magani ba, wallahi za ta wanke ka tas. Basir ɗinka ko tsiro yake siya koma. Miyar kuka tana rage kitse. Timbin nan da kuke ta magana, malam a bani maganin timbi, timbi ya yi min yawa, malam timbi, malam kiba, ki dawwama kina shan miyar kuka, ki wata guda kina shan miyar kuka da dokokin da aka bada na abubuwan ci da ya shafi timbi da kiba, ki sha miyar kuka za ki sha mamaki. Miyar kuka tana da abubuwa da dama a jikinta. Miyar kuka na maganin basir, musamman ga wanda basir ɗin ya taɓa hanjin shi. Kun ji ɗaya? Don akwai basir da yake zama a hanji, akwai basir da yake zazzagowa gindin dubura. To miyar kuka shanta yana maganin basir. Miyar kuka tana da sinadarin iron, wanda wannan sinadari ne wanda ake samun shi a jikin nama, wanda yake taimaka ma gangan jiki da haɓakar jiki, yadda jiki zai yi ƙwari. Miyar kuka tana da sinadarin vitamin C, kamar wanda yake cikin lemun zaƙi. Kun san dai fa'ida ta lemun zaƙi a jikin mutum da kuma abubuwan da yake bayarwa na gina jiki da samun kuzari da samun test a baki. Shi yasa za ka ga wata sunna tana nan ta zama ruwan dare. In dai mara lafiya ne zaka je gaishe daga an ibi lemu, ayaba, kankana, to sirrin kenan. To miyar kuka tana da wannan sinadarin. Duk mutumin da yake mu'amala da ita, barka ga kakanninmu da iyayenmu, wallahi sun fi mu lafiya. Keke tsoho ɗan shekara 80 zai hau, sai ka tafiyar da zai ta kilomita, amma kai kana hawa nan da nan zai ga sharkaf. Saboda duk abubuwan da muke ci mun bar asali. Mu dawo mu miyar kuka, ta ma fi daɗi wallahi. Ta sha ƙashi da man shanu. Miyar kuka na rage tumbi da kitse, kuma tana daidaita sauƙin jiki da zafin jiki ga ɗan adam, kuma tana taimakawa mutum wajen saurin narkar da abinci a cikin shi. Miyar kuka tana taimaka ma gangan jiki da hanji wajen saurin narkar da abinci, domin ya duk in ya narke ne zai je duk inda ya dace. Amfanin da zai ba wannan ya bashi, amfanin da zai ba wannan, wanda kuma zai fita sai ya fita. Miyar kuka kenan. To duk mutumin da yake shan miyar kuka za ka gan shi lafiyayye ne, yana ƙara kuzari, tana ƙara buɗe ma mutum wato hanji na yadda abubuwa wanda suka taru dattin ciki yake fitar da shi. Kai, miyar kuka abubuwan da ke jikinta yana da yawa.
Miyar kuka takan sa mutum idan ya zamanto ya ɗan fara manyanta ko kuma hawan jini ya haura masa ƙwaƙwalwa, wanda zai zo ko yana gani bai gani sosai ko wani abu makamancin haka, takan wanke ido. Miyar kuka. Kaɗan daga ciki kenan za mu raka gutsuro muku. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi ma assalam. Masu basir a dawwami shan miyar kuka. Sai na ji ku.